Mataimakin shugaban ƙasa kana jigo a jam'iyyar haɗaka ta ADC, Alhaji Atiku Abubakar, ya ce zaɓen shekarar 2027 shine karo na ƙarshe da zai gwada neman kujerar shugaban ƙasa bayan gwada irin wannan sa'a har kusan sau biyar. Wannan da yana zuwa ne lokacin da shugabancin jam'iyyar ADC na ƙasa ke ɗaukar matakin korar waɗanda ya zarga da kitsa musu rikicin cikin gida, ciki kuwa har da tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar Honorable Nafi Bala da yanzu haka ke ƙarar jam'iyyar a gaban kotu. Tsukwayen jam'iyyar APC na ci gaba da kiraye-kirayen da a yi amfani da zaɓin 'yan jam'iyya wajen fitar da waɗanda za su yi takara bisa irin dalilan da suka bayyana na ficewar magoya baya. Waɗannan da ma wasu su za ku ji ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. Masu sauraro, Nura Garba ke muku barka da wannan lokaci, sannan da kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke ba 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su kamar yadda kundin tsarin mulkin wannan ƙasa sashi na 39 ya ba su dama. So mataimakin shugaban ƙasa kana jigo a jam'iyyar haɗaka ta ADC, Alhaji Atiku Abubakar, ya ce neman kujerar shugabancin wannan ƙasa a shekarar 2027 shine zai zamo masa na ƙarshe wajen gwada irin wannan dama. A cewar Alhaji Atiku Abubakar yayin wata ganawa da gidan talabijin na Arise, ya ce zuwa shekarar 2027 zai cika shekaru 80, zai kuma ci gaba da jajircewa wajen ganin ya cika burinsa da zai nemi irin wannan dama ta zama shugaban ƙasa. Haka kuma bai gushe ba yana mai cewa lokaci ne da ya kamata jagoran hamayya da su haɗa kansu domin yakar irin matsalolin da suka zargi jam'iyyar APC ta haifar, ciki har da matsalolin tsaro, tattalin arziki da kuma tsadar rayuwa. Wannan da yana zuwa ne lokacin da jam'iyyar haɗakar ta ADC ta fara ɗaukar matakin ba sani ba sabo kan waɗanda ta zarga da yi mata zagon ƙasa, ciki kuwa har da tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar na ƙasa mai ikirarin shugabancin jam'iyyar Nafi Bala Gombe, abinda ke ci gaba da haifar da shakku kan irin ƙararrakin da jam'iyyar ke fuskanta a gaban kotu. Da take sanar da korar tasa cikin wasu matakan da jam'iyyar take ɗauka yayin babban taronta na ƙasa da ya gudana a ranar Talata, ta ce ta ɗauki wannan mataki ne bisa dalilai na yi wa jam'iyyar zagon ƙasa, sannan kuma har da tabbatar da takardar kora ga ƙarin wasu mutane da suka haɗar da Kenneth Ihota daga jihar Abia, wanda shi ma yake ikirarin shugabancin jam'iyyar a jihar sa, da Stella Chukwu da kuma Elias Aduko. Sai jam'iyyar ta ADC ta gudanar da babban taron ne a lokacin da take fuskantar shari'a kan lambar wasu hancin shugabancin ta, wanda har ta sa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta gasa ainihin sauke sunayen shugabannin jam'iyyar da ta wallafa a shafin ta na intanet bisa dogaro da irin shari'ar da ke gaban kotu, baya ga gargaɗar jam'iyyar da kada ta gudanar da wancan babban taro da ta yi. Irin wannan rigingimu na cikin gida da yanzu haka ke ci gaba da yi wa manyan jam'iyyun siyasar ƙasar nan zobe da ke ƙara fayyace irin zafin buƙatar da ke tunkarar zaɓukan shekarar 2027, ganin yadda rigingimu ke ci gaba da gudana da ke ƙara nuna cewa kusan abin da ke gidan ƙaura shine a gidan goje, sai dai bambancin yanayi na irin waɗannan rigingimu. Babu mamaki irin yadda ayan jam'iyyar APC da ke ci gaba da bayyana irin buƙatar da suke da ita wajen samar da gyara a wuraren da suka fahimci akwai ƙalubale, ya sa dattijan jam'iyyar Yusha Olida Kwangwara ke cewar a fara gyara duk wata matsalar jam'iyyar daga gida.
Ina so na gaya gwamnati cewa masu wanke riga fa su zo suna ce muku ba matsala, su kansu ma matsala ne. Saboda haka a san cewa ta ina aka ɓata, ta ina aka gyara, kuma a ware kuɗi ana sayayyar wasu 'yan jam'iyya ba shine ba. 'Yan jam'iyya da shuhada'un ku su ya kamata ku rena.
Kana nufin maimakon karɓar wasu gwara a inganta na cikin gida?
Kwarai da gaske, idan ka inganta 'ya'yanka, ɗan makota zai yi sha'awar shigowa gidanka, amma sai ka ware kuɗi ka tafi sayan maƙiyinka, yana ce ya wanke ka, kai kana ka wanke shi. Wannan ba iya siyasa bane, ba dabara.
Wani zai ce kalubalen da kuke fuskanta an ba ku nemo jagori da magoya ba daga jam'iyyun hamayya ba sai ku faɗi.
A'a, jam'iyyun hamayya ba maganin da za su yi ma wanda ka ci zaɓe shekara 3 a jere, zaɓe uku kana ci babu shi, ka ci zaɓe 2015 ba shi, ka ci a 2019, ka ci a 2023, yanzu.
Yanzu ma ko da shi ko ba shi babu
Anya ko kuna ficewa daga jam'iyyar a ce ko da shi ko ba shi?
Ficewa daga jam'iyya, 'yan jam'iyya da kansu suna addu'a cewa duk wanda zamansa a jam'iyya alheri ne, Allah ka zaunar mana da shi. Duk wanda zamansa a jam'iyya ba alkhairi bane, Allah ka yi waje da shi. Daga ciki ma waɗansu da kansu suka yi addu'ar, kuma su addu'ar take ci. Saboda haka jam'iyyar APC, ina gaya muku, yanzu dai zamaninta ne, kuma duk wani tawatsima da duk wani kwaɗayi, duk abin da ya ɗebi mutum ya bar jam'iyyar gwamnati, wannan ya yi wa kansa ne, kansa ya tona wa asiri.
Yusuf Lida Kwangwara kenan. Kuda shi ma tsohon shugaban matasan jam'iyyar APC karamar hukumar Birnin Kudu, Sale Ibrahim Laski, fayyace irin abin da ya kamata jam'iyyar ta yi yake domin ganin nasarar da suka sanya gaba.
Ita karamar hukumar Birnin Kudu idan ana biyo sai rai, domin me sai rai a bada mukamai, kowa ya je ya kawo wanne ya ga dama. To wannan abin da ake a karamar hukumar Birnin Kudu ba shi ne ba. Cancanta ya kamata a duba, kuma cancantan nan mu yan karamar hukumar Birnin Kudu, billahi lazi la ilaha illa huwa, mun san suwaye suka cancanta da mukami a karamar hukumar Birnin Kudu, mun san suwaye wa'anda ba su cancanta ba. Saboda haka mai girma gwamna, kar wasu mutane suke ka zuwa gabanka su ne maka zambo na cewar su suna da mutane a karamar hukumar Birnin Kudu. Wallahi akwai wannan a karamar hukumar Birnin Kudu, in dai Allah ya sa ka bashi takarar nan, wallahi da manyan mu da iyayen mu da kowa kowa ya san cancantar Bashir Ibrahim Mango. Saboda haka Bashir Ibrahim Mango ba mutum ne wannan ya ɗau siyasa da laga-laga ba, a'a, wallahi tallahi Bashir Mango siyasa yake ta APC sak, ba wai siyasa yake ta cin amana ba, domin a wa'anda suke tare da kai din akwai maciya amanar ka. Bashir Mango kuma idan Allah ya sa ka bashi wannan takara, mu mun san wa ka bawa, kuma yan karamar kuma Birnin Kudu har yan adawa, kuma Birnin Kudu local government kaf Jigawa State ba wanda ya kai ta adawa. So saboda haka akwai PDP, akwai APC, akwai ADC. Saboda haka wannan bawan Allah shi kadai idan ka tsera karamar kuma Birnin Kudu, Alkur'an ya danne wa'annan siyasun guda biyu. Saboda haka mai girma gwamna, ina mai tabbatar maka cewar Bashir Ibrahim Mango shi ya cancanta da takarar dan majalisar jiha. Babu wanne ya cancanta da wannan kujera. Mu gaba ɗaya Birnin Kudu local government kaf da matasanmu kaf mun zuba maka idanu. In ba gwamnan matasa ka tsayar mana ba, to mu fa adawa za mu. Muna cikin APC, amma wallahi za mu yaƙi APC.
Sale Ibrahim Laski kenan. Da gankin karamar hukumar Taurama, Isa Mai Tare Gilima ne ke ga 'yan jam'iyyar APC da ke nuna damuwarsa a fili da su ƙara haƙuri kan irin wannan tarin buƙatu.
Mai girma gwamnan jihar Jigawa ya tafi lafiya, ya dawo lafiya, ya tafi lafiya, ya bar mu lafiya, ya dawo lafiya. Muna addu'a guzurin da gwamna ya zo mana da shi, mu jama'ar jihar Jigawa, Allah ya sa albarka a cikin guzurin da ya zo mana da shi. Kuma muna shaida ma al'umma, ita fa siyasa wata aba ce azimin, kada mutane su ɗauki siyasa da wasa, abu ne azimin. Duk wanda ya ɗauki baƙin cikin siyasa ya rubuta ya ajiye, sai ya haifi farin cikinta.
Me ya kawo wannan magana?
Dalili, wannan ya shiga nan, wannan ya shiga nan, menene ya kawo haka? Ka tsaya a matsayin da Allah ya ajiye.
Wai saboda mutum ba ra'ayin jam'iyyar ku shine laifi?
Ba maganar ra'ayin siyasa, ba maganar ra'ayin tafiyar mu bane. Ina gaya wa mutane abin da siyasa ta kusa. Ka haɗiye baƙin cikinta, ka haifi farin cikinta. Mutane mu sa haƙuri. Duk abin da ka ga ba a tafi da kai ba, Allah ne bai yarda a tafi da kai ba. In Allah ya yarda a tafi da kai, babu wanda ya isa ya ce ba zai tafi da kai ba. Saboda haka in ba sada Yahaya Muhammad Uba Kafin Gana, sakataren gwamnati Alhaji Bala LLG, shugaban gwamnatin jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Modi, Allah ya sa albarka. Bakin maganan nan kenan, 'yan siyasa su fahimtu da abin da na faɗa.
Isa Mai Tare Gilima kenan. Sai da inda 'yan jam'iyyar APC ke ci gaba da nuna buƙatar samun gyare-gyare, shigo Abubakar Umar Hamma yayi sake jaddada mu bayar sa yake ga jam'iyyar haɗaka ta ADC, kamar yadda jagoransa ya ɗauki wannan mataki bayan ya fice daga jam'iyyar ta APC.
Tun a baya mun yi APC kuma muna cikinta a lokacin. So Allah da ikonsa yanzu mun yi mai gidana Malam Bala Usman Chama ya bar APC ya kuma tafi jam'iyyar ADC, kuma ina taya shi murna, Allah ya bashi abin da ke nema a jam'iyyar.
Baka bi shi ba kenan da ka ce mai gidan ka.
A na bi shi man, da ban bi shi ba zan ma wannan in ce mai gidana Malam Bala Usman Chama ni a matsayina na ina hamme mai gidana ne kuma na bi shi.
Kafarsa kafar ku kenan?
Kafarsa kafar mu, kuma har gidansa muna nan.
Amma kada a ce kun yi cikari shiga maganye daga inuwa da take da gwamnati, ma'ana mai makamai da matsayi da dama, zuwa kuma jam'iyyar hamayya.
Ita dai siyasa ba gado ba ce, siyasa da ganta yanci ce. Duk inda aka ce zo mu tafi, ya fi zo in raka ka. In dai so kake kayi dan ka san garin naka yana so ya samu, to ka bi wanda yake yi.
Malam Bala Usman Chamo, bana mantawa irin abubuwan da ya dinga mana a garin Hamma yayi, shine gyaran kasuwa, shine rumfuna, har ya gayyaci da wani sabon ɗan majalisa kafin ya hau sun je da shi ya buɗe. Shi kansa ɗan majalisa rabansa da garin Hamma yayi tun wannan lokacin da Malam Bala Usman Chamo ya je ya buɗe wannan rumfa, rabansa da garin. Ya koma neman takara kafin ya tafi majalisa. Akwai alƙawarrukan da ya mutane irin a famfo, sola, ruwa, a hanya. Kai, akwai wani gari ma gabar da mu a ce masa Daɗin Duniya. Mu da shi ya taka mun ji har garin da shi ya yi musu alkawarin yan falafalai ne guda shida zai sa musu. Shi ya alkawarin zai sa, abin ya gagare shi. Sai kuma gashi yanzu ya fito kafafen watsa labarai yana cewa wai ya yi wa garin Hamma yayi sola ta ruwa. Yana cewa aje a gani, mu yan garin Hamma ne. Ni ina cikin da garin shugabanni a jam'iyyar APC da kuma ADC yanzu, ta yanzu da ke cikin lambar APC na da ADC. Amma ina son Tasiri Soja ya je ya nuna mana da wa aka je aka wani sola. Sannan kuma ina ga Tasiri Soja ba wai a kalubalance shi kan wani abu ba, a matsayin sa na jam'iyya, a matsayin mu na yan jam'iyya wanda da muna tafi da shi, kuma aka samu bambancin ɗan ra'ayi kaɗan yasa har ne wannan abun. Kuma ya je ya ce ya yi mana sola, to ina kalubalanta sa akan cewar ya zo ya janye cewar ya je ya yi, in kuma ya yi ya haɗo mutanen da suka je suka yi mu gansu a garin Hamma.
Abubakar Umar Hamma yayi kenan. Da kuma mu sake komawa fagen 'yan siyasa da ke ci gaba da yin baje kolin nagarta waɗanda suke buƙatar samun takara a jam'iyyar su bisa irin dalilan da suke bayyanawa. Farawa da ziyarar da al'ummar garin Wurma suka kai wa tsohon shugaban karamar hukumar Dutse, Honorable Bala Yakub Yar Gaba, domin nuna goyon bayan su. Har ma yayin wannan ziyara muka jiyo ya hai Wurma na bayyana dalilan ɗaukar wannan mataki.
A yanzu a karamar hukumar Dutse kai ne uba, ko mutum yana so ko baya so, kai ne uba. In dai siyasa za a yi, ba fadanci za a yi ba, ba kuma tafiya za a yi yawo ba. To in dai ana neman ɗan siyasa zakara, to mu kai ne uba, kuma kai muke yi, kuma kai za mu yi. Ba dan komai ba, na farko jajircewarka da kuma tsayawarka da kuma amanarka. Tun da nake karamar hukumar Dutse ban taba jin an ce Bala Yakubu dan wane ba a siyasa, amma na ga dan caicai, na ga dan Bala. Na zo wannan lokacin kuma an yi da ni, kuma muka zo muka yi cece, muka yi Bala, kowa mun yi shi, kuma mun san nagartar kowa, mun san amanar kowa. Don haka a karamar hukumar Dutse a yau uba kai ne. Mai girma uban dawaki, ka gode Allah da ya ara ma rana ya kawo ka wannan lokacin da karamar hukumar Dutse take kallon ka, kai ne uba. Duk wani wanda zai ce hi ne, to wallahi ba hi bane. Da Allah ya taimaki gwamnati, kai ba kai gudun hijira ba, kana nan a gwamnati. Da ka yi gudun hijira, kai mayan da suke tserewa ka tsere, da karamar hukumar Dutse gwamnati ba ta da kowa. Tsayawarka shine mutuncin gwamnati, kuma in ka ce a yi za a yi. To wannan ba mu da kurji, kuma muna nan tare da kai 100%, kuma duk inda zaka tsoma kafa muna bayan. Baka siyasa ta maula ta munafurci, gaba da gaba kake yi, kuma duk mai bin ka hima haka yake, direct kai tsaye kake, kai tsaye muke. Saboda haka muna tare da kai mai girma uban dawaki, kuma naka nemo, kuma duk inda ka tsoma kafa nan za mu fada. Allah saka.
Ya haihuwar kenan. Irin wani nagarta ta bawa Bashir Musa daga yankin karamar hukumar Gumel dama domin kira ga gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi da yi la'akari da irin mutanen da suke da nagarta wajen ba su takara. Sai dai ya fara ne da yabawa da irin ayyukan da gwamnan ke samarwa.
A wannan gabar, mai girma gwamna, ka ƙara gode wa Allah, a yanzu kana kwancin ƙyanƙyasar ɗiyanka na halas, domin waɗanda za su baka cikakkiyar gudunmuwa babu rawa. Domin a gabar mai yiwuwa mai sauraro ya ce to da waɗanda suke ciki yanzu ba ɗiyansa ba ne? To ɗiyansa ne, wanda ba mamaki kwancin ya ƙarasa ba shi ya ƙyanƙyashe su complete ba, ko kuma ba shi ya kwan ba. To a wannan gabar, mai girma gwamna, kana ayyuka na alkhairi, yan dangwale da mabiyan yan dangwale da masu talla suna ji hankalinsu a kwance, domin sun tabbatar ka sayar sibil sibil, babu gargada, babu tangarɗa.
In an zo zaɓe ba ƙalubale kenan.
Kar ka manta, saboda zunzurutun nasarar da take gaban mu, wasu suke ƙoƙarin su ɗauko mutanen su da gwamnatin su kaco kam su dawo cikin tafiyar mu ta Malam Umar na Madinan Modi. Kaga mun kai kunyar mu, so alama sun tabbatar da gobe za ta yi haske, shi yasa suke ƙoƙarin tahowa. Yanzu muna kakan zaɓe, masu fitowa da ra'ayi da kuma ƙoƙarin fitowa su yi takara, waɗanda suka taka rawar gani a cikin al'umma kama da kujeru daban-daban suna nan. Yanzu idan ka ɗauka, ka ɗauki ƙaramar hukumar Dutse, wanda muke fatan Bala Yakubu Yar Gaba, wato namijin duniya fiya fiya, maganin ƙananan ƙwari har manyan ma. Dutse da Kiyawa, mai girma Bala Yar Gaba, mu abin da muke fata, du da ni ba ɗan ƙaramar hukumar Dutse bane, mutumi ne na ƙaramar hukumar Gumel, masarautar Gumel. Zunzurutun abubuwan da ka shuka shekaran jiya da jiya ne yake binka na alkhairi, mutane suke maka fatan alkhairi cewa ka zo ka karɓi wannan kujerar, wanda yake ka ɗumama ta yake ba abin da yake yi.
Kana can ka gano abubuwan da yake.
Ina kwatanta maka, duk wanda yake ko ina a jihar Jigawa ya tabbatar da Dutse uwa ce. In kuma yana shigowa Dutse zai san irin rawar da su Bala Yar Gaba suka taka a lokacin da suka yi mulkin su, kuma ta kai ta kawo a yanzu ma ba a damawa sai da su. Saboda haka shi yasa muke kiran mutane Mu da mamma da za a karɓe mu, duk da ita jiha wato Dutse uwa ce, ni ranka takkab zan tarkato in dawo Dutse da zama saboda na shiga ƙarƙashin inuwar Bala 'Yar Gaba saboda ƙwarewarsa ta iya mulki. Sannan idan na gangara na tafi yanki na na ƙaramar hukumar Gumel, akwai ɗan albarka Injiniya Mubarak Aliyu Gumel. Bawan Allah nan wallahi abubuwan da yake yanzu ba a zaɓe shi ba. Shi ma yadda ka san shi yake mulkin saboda A insha Allahu sai mun canja, wato ko ana kuka ko ana dariya, wanda yake ka babban yaya sai ya tafi.
Sai da canji za ku yi.
Mu Injiniya Mubarak Aliyu Gumel muke fata.
Bashir Musa Gumel kenan. Da gankin karamar hukumar Birnin Kudu ma, matashi Abba Baballo muka je wani ɗauke da wata shawara ga gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi da kuma masu ruwa da tsakin yankin dangane da makomar takarar kujerar majalisar dokokin yankin.
Duk ɗan jihar Jigawa ya san cewa Malam Umar Namadi ya kai mutumin da za a yaba masa a fannin ayyukan da yake yi wa al'ummar jihar Jigawa, duk da zaɓarsa aka yi.
Ko a wajen kwalliya ta biya kuɗin sabulu kenan.
Ai billahi allazi la ilaha illa huwa, duk ɗan jihar Jigawa, duk ɗan jihar Jigawa, kai ba ma in ya zo zai iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu, ba ma sai ɗan jihar Jigawa ba. Wanda kuma da haka nake so in tunawa mai girma gwamna akan ƙaramar hukumar Birnin Kudu, akan kujerar majalisar ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Akwai mutane da yawa da dama waɗanda suke buƙatar wannan kujerar, waɗanda kuma waɗannan mutanen da suke ƙaramar hukumar Birnin Kudu ba su gamsu da su ba, mutanen da suke ƙaramar hukumar Birnin Kudu ba su amince da su ba, mutanen da suke ƙaramar hukumar Birnin Kudu ba su lamunta da su ba gabaki ɗaya.
Ba su daidai ra'ayinka ba kenan.
Ra'ayi wani irin ra'ayi?
Kana magana ba su lamunta ba, kai kana magana da yawan ƙaramar al'umma ƙaramar hukumar Birnin Kudu.
Ai ni magana nake da yawan ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Mai girma gwamna ya duba, ya leƙa, ya hango, ya ɗauko wanda zai zama zobe ya raba gardamar ƙaramar hukumar Birnin Kudu a zauren majalisar jihar Jigawa a kujerar ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Idan ya ɗauko Alhaji Adamu Mai Dabino Babaldu, wanda yake ba shi shawara kan harkokin ƙananan masana'antu da matsakaita, wannan shi zai zamanto raba gardama a ƙaramar hukumar Birnin Kudu.
Domin ganin tunda bai nema ba kenan aka bashi ya zama raba gardama.
Yo, ka taɓa jin cewa Alhaji Adamu ya ce ma yana neman kujerar ƙaramar hukumar Birnin Kudu? Mu al'umma ƙaramar hukumar Birnin Kudu, masoya al'umma ƙaramar hukumar Birnin Kudu, sannan masoya ƙaramar hukumar mu ta Birnin Kudu, muna kira ga mai girma gwamna da ya ba wa Alhaji Adamu Mai Dabino dama da wani ya zamanto raba gardama ƙaramar hukumar Birnin Kudu.
Abba Babaldi kenan. Duka kan wannan batu da 'ya'yan jam'iyyar APC ke ci gaba da bayyana irin nagartan mutanen da suke ganin sun dace domin tsayawa jam'iyyar takarkaru a matakai daban-daban. Har ma Nura Sarki na Khalid Sare daga yankin karamar hukumar Gwaram ke bayyana mamakin sa bisa ɓillar wani yanayin siyasa da a cewar sa ba za su lamunta ba.
Tun da aka fara mulkin farar hula daga 99 har zuwa yau a sanatorial ɗin Dutse, ba mu taɓa jin ɗan takara rep ko majalisar jiha ko sanata a matsayin mace ba. A wannan kaga ba mu saba da ita ba.
Kaga an samu ci gaba kenan, ko kuma sabon abu da ba a yi da yanzu an kawo.
Haka bane Manya-manyan malamai na jihar Jigawa duka a yankin sanatorial ɗin Dutse suke. Saboda haka ba za su yarda da shugabancin ƴa mace ba. Mutum ko shaidani ne a sanatorial ɗin Dutse ya ga Injiniya Sani Garba, wallahi sai ya yarda da shi.
Amma kar ka manta fa, ita siyasa dama ce ga duk wani ɗan ƙasa da ya cika sharuɗan tsayawa takara ya zaɓa ko a zaɓe shi.
Haka ne, dubawa ake da yanayi da guri da mutane da abin da mutane za su zaɓa. Kuma dama mai girma gwamna, ya kamata mu haska maka cewa nagartattun mutane ba 'yan siyasar gaban ka ba, nagartattun mutane wanda suka iya, suka san riƙe al'umma, suka iya mu'amala da mutane, suka zama salihai, mummunai, kamalai, wanda suka san me suke yi, su ya kamata a ɗauko a bayar a jam'iyyar APC a jihar Jigawa.
Ko dai hankalinku ya tashi ne da alama daga fitowar su matan da suka fara motsawa zuwa yanzu?
Maka billahi allazi la ilaha illa hu, mu a sanatar ɗin Dutse ba yadda za mu yarda mu bar mai girma gwamna Huka Dusa ko ya tashan karmami. Dalili ko shine duk abin da za a duba wanda ya cancanta, mu a matsayin mu na yan jam'iyyar APC, ka duba kalubalen da zai faru a 2027 wanda muke ganin hasashe. Idan ba mu haska mai girma gwamna cewa ya tsaya tsayin daka ya kawo mana yan takaru nagartattu wanda suka iya riƙe mutane, suka iya mu'amala da mutane, suka iya jan mutane a jiki, in aka samu akasi, aka zo aka samu matsala, ka duba 2023 abin da ya faru a sanatorial ɗin Dutse. Dole mu haska mai girma gwamna ya kamata a riƙe mutane, a tabbatar an kawo nagartattun 'yan siyasa.
Kana dai da gwani da alama ko?
A'a, ba haka ba ne. Shi Injiniya Sani Garba, ina ga maka, tunda mai girma gwamna ya ci, kafin ya ci ya tsaya a jam'iyyar APC yake kai dukiyarsa, yake taimakon al'umma, yake jan mutane a jiki, ya kamata a ce an saka masa a wannan yanayin, an ba shi wannan takara ta sanatorial Dutse.
Nura Sarki na Khalid Sare kenan. Da kake karamar hukumar Kiyawa ma, Suleiman Isla na Katanga muka je yana tsokaci kan waɗanda suke bawa jam'iyyar su gudunmawa da ya kamata a ba su dama domin samun nasara a manyan zaɓukan da suke tunkara.
Domin Allah ya baku jajirtaccen mutum wanda yake son al'umma, wanda ya sadaukar da rayuwarsa da dukiyarsa wa al'umma. Wa duk inda ka ji an yi magana, duk inda bawan Allah ne ya ji an yi maganar gwamna Malam Umar na Dan Modi, zai yi ta domin ya taimaka al'umma. Ya san Dan Modi al'ummar Jigawa yake so, yana hidimta wa al'umma. Wannan bawan Allah, Allah tabbatar da A matsayin ɗan majalisar Birnin Kudu, 'yan Birnin Kudu, Allah ya taimake ku domin kun kira shi kuma ya fito ya amsa kiran ku, kuma mutum ne nagartacce mai sa al'umma, kuma mutum ne wadda ba dare ba rana magana. Irin wayannan mutanen ake nema. Irin na so a ce wannan bawan Allah a karamar hukumar Kiyawa yake, kuma na tabbata Alhaji Bashir Ibrahim Mango mutumin kirki ne mai sa al'umma, mai son ci gaban mutane, mai son ci gaban gwamnatin jihar.
Duk waɗannan abubuwa da kake faɗa yana yi ne wataƙila domin irin wannan lokaci na buƙatar siyasa da shi ma zai tsammaci waɗanda yake ba gudunmawa su ma za su saka masa.
Ai magana ake akan shi Bashir Ibrahim Mango mutum ne wanda yake son al'umma, mutum ne wanda yake son ci gaban al'umma, mutum ne mai son ci gaban gwamnatin Jigawa, mutum ne wanda yake duk inda aka ce Malam Umar Namadi Dan Modi ya san magana ce akan yan Jigawa, kuma magana ce akan ƙaunar yan Jigawa, domin duk mai ƙaunar gwamna mutum ne mai ƙaunar ci gaban yan Jigawa. Allah ya taimaki al'ummar karamar hukumar Birnin Kudu domin wannan bawan Allah ina ma karamar hukumar Kiyawa yake. Duk da karamar hukumar Kiyawa ma muna da Honorable Dr. Adamu Yahaya Kadanya, mutumin da al'umma matasa suka ce za su saya masa fam ma kawai don ya fito takarar majalisar jiha, mutumin da saboda yake yana hidimta al'umma da kuɗinsa, mutumin da ba dare ba rana magana yake akan ya za a taimaka marasa lafiya, ya za a taimaka ɗaliban da suke karatu, ya za a taimaka marayu, mutumin da yake ta irin waɗannan mutanen a Jigawa muke ta addu'ar Allah ƙaro mana su. Allah taimaki mai girma Honorable Bashir Ibrahim Mango domin yana yin abin da ya dace, kuma Allah ya sa zama dan majalisa a Birnin Kudu. Ubangiji Allah mu ma a Kyawa Allah ya taimaki Honorable Adamu Yahaya Kadanya kamar yadda muke yi wa fatan alkhairi, muke fatan Dutse da Kyawa ta zama a hannun mai girma uban Dawakin Dutse Alhaji Bala Yar Gaba.
Salama Ismail na Katanga kenan. Kuna ita ma Maryam Umar Magama daga yankin karamar hukumar Jahun cewa take babu wani sauyin shiga da zai zama musu barazana bisa irin ayyukan da suke yakinin shugabanni na samarwa.
Mai girma gwamna, wannan jama'iyyar 'yan karotan ba inda za ta kai su. Mai girma gwamna, insha Allah 2027 kana zaune zaka ci zaɓe.
Wai me yasa kuke magana akan jami'ar da ba ta ku take ba?
Mu ma ba ta ita muke yi ba, saboda mu yanzu da ka gani ana cewa an fita nan, an fita nan, an fita nan, duk guguwar iska ce.
Amma yawan al'umma fa shine kasuwa ba tare da rumfuna ba.
Ai mu ba da su muka dogara ba, da Allah muka dogara, kuma in Allah da za mu ci zaɓe bi iznillahi. Kuma ina yaba wa ciyaman ɗinmu, ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Dutse, ciyaman ɗin ciyamomi, algon ciyaman me yi dan Allah. To ciyaman, alhamdulillah, aikinka yana kyau, ko ina lungo da sako aikinka yana kyau, kana zazzagawa.
Wani zai ce suna cikin yanayi kuma har a ce aiki yana ana aikan ne yanzu.
Ba cikin wani cikin yanayi da suke. Mai girma gwamna babansu ne, su ƴaƴansa ne, kuma da ɗa ya samu mai girma gwamna shi ba shi da matsala da ciyamomi.
Akwai magana kenan.
A'a, ba su da wata matsala da ciyamomi. Alhamdulillah, ko yanzu mai girma gwamna shi ba shi da kes da ciyamominsa, ciyamominsu ba su da kes da mai girma gwamna. Kuma ina yabawa mai girma Bala Yar Gaba, Bala Yar Gaba uban Dawakin Dutse. To alhamdulillah, mai girma gwamna duk wanda ya je ko makaho ne ya je ƙofar gidan Bala Yar Gaba ya shalima zai ga Bala Yar Gaba a zaune.
Maryam Umar Magama kenan. Magana da kalaman dattijan jam'iyyar APC a yankin karamar hukumar Birnin Kudu, Honorable Guda Kantoga, da ke yaba tsohon wakilin ƙananan hukumar Birnin Kudu da Buji, Honorable Engineer Magaji Da'u Aliyu, bisa raba wasu kayayyakin tallafi a wancan yanki.
Goma shi da ya saba yi wa mutane a garkuwar Birnin Kudu da Buji. Saboda haka yau ma Laraba ya yi abin da ya kamata, ya yi wa mutane alheri irin wanda ya saba na jiko makoshin 'yan siyasa na taimako wanda mutane za su tsoro akan harkar rayuwarsu. Saboda haka mutane suna shauƙi, suna godiya, suna murna da tuna da sanin da yake da har yanzu halin yana nan da ya san zaman kowa, ya san da zaman kowa kuma.
Me aka raba ne kake wannan godiya, me aka raba?
An raba babura, an raba freezer, an raba janareto, akalla mutum 12 sun amfana a cikin karamar kuma Birnin Kudu da Muji. Saboda haka wannan abu ne wanda dama in ba shi ba ba wanda yake yi a karamar Birnin Kudu da Muji. Ba mu san haka ba mu a jam'iyyar APC dama wanda shi ma ban san yin haka ba.
Amma ba ka gani kamar guda yana da alaƙa da harkoki na siyasa ko bukatu na siyasa?
Ba alaka ko yana da alaƙa ta harkokin na siyasa, ai akwai masu riƙe da matakan siyasar, akwai masu neman siyasar, amma ai ba sa yin abin da yake yi. Shi na abin da yake ai ba sabo ba ne, ya saba dama. Yasa yake tare da yan jam'iyya, yan siyasa masu kuri'a suna nan a kasa suna jiran umarninsa, suna jiransa kuma a kan siyasar karamar Birnin Kudu da ma Najeriya suna nan suna jiransa. Saboda haka an san shi yake san haƙƙin talaka, shi yake tare da yan jam'iyya, shi yake tare da yan siyasa, yake wa'anta musu. Saboda haka suna godiya marar iyaka, Allah ya saka musu da alkhairi.
Ko dai guda kan toga ya amfana ne?
Wai ko guda ya amfana ko kar guda ya amfana, ai ya amfana. Saboda ai ƙarfin gwiwa na ne abin da na faɗa a baya, wanda ko rantsuwa ne kai ba zan yi kafara ba kenan. Na faɗi dama duk ƙaramin kuma Birnin Kudu ba wanda yake abin da yake yi. Muna nan a zaune muna jiran umarninsa. Tsintsiya maɗaurin tsintsiya, ba abin da za mu yi sai abin da ya gaya mana.
Honorable Guda Kantoga kenan. A madadin dukkanin abokan aiki, Muhammad Aminu Umar Shuwajo, Basiru Ibrahim Garu da injiniya Salim Suleiman Kafin Fulani, sai Jayi Suleiman da ya sarrafa na'ura. Nura Garba sunana da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.